Akwai ɗan ruwan shan nan mara sanyi ko? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا شاهدوا ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ya daidai da 19 ga watan 11 shekara ta 2021. Muna cikin littafin As-Sahihul Musnadu min Fada'il Sahaba, gangariya ingantattun hadisai akan falalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan muna cikin falalar sahabi na biyu, wazirin Annabi na biyu, shine Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Sannan muna cikin wata falalarsa da malamin ya jero mana, shine kwarjininsa da tsoron da shaidan yake mar. Shaidan yana ganin kwarjinin Sayyidina Umaru, shaidan yana shayin Sayyidina Umaru. Waye ba zai shayinsa ba? Shaidan yana tsoron Sayyidina Umaru, kwarjini, yana da kwarjini. Wannan wata falala ce ta musamman da Allah ya mar min bayna sahaba, a cikin sahabbai, tunda shauran sahabban duk da kwarjinin da suke da shi, ka ganga kana da baiwa kai ma taka, amma ta wani tafi ka. Da Allah ana ganewa ya fi su, duk da su ma suna da kwarjinin nasu, don Allah ana ganewa, amma ba kamar Sayyidina Umaru ba. To mun kawo hadisi, ina jin ɗaya ko biyu, za mu ɗora hadisi na gaban, ina jin shine na ƙarshe. Qala al-hafiz Abu Ya'la al-Musali, shine ko? Haddathana Ibrahim, haddathana Hammad an Muhammad bin Amr an Yahya bin Abdurrahman bin Hatib anna Aisha, sayyida Aisha ce, qalat, tace ataitu nabiyya, na kaiwa annabi bi haziratin, an gane ko, fate fate, na kaiwa annabi fate fate. An san yadda yake zai fate fate ko? To fate fate irin nasu sukan hada shi da gari da dabino wani sa'in, ina fatan an gane, gari da dabino ya danganta, mun kuma haga da gari da menene da dai shauran abubuwan da ake yi. Kada dabahatu halahu, da na dafa wa annabi. Fa qultu li Saudata, sai na ce da Saude, na tadda Sauda a wajen. Wan nabiyyu baini wa bainaha, ka san kuma annabi fa tsarin da yake yi da muna yi yafi daɗi, kuma ka ɗauka gidanka yafi daɗi. Shi ba duk ɗakin da yake, duk ɗakin da yake, ɗakin ta ne, kwanan ta ne, girkin ta ne, waccan ta kama girki yana ci, ba lallai girkin ɗakin ki ba. A ga diran da bake ba ba zan talauci ba, diran da bake ba ba zan yunwa ba, ko ba haka ba ne? Ba za ka yi yunwa ba. Shi haka yake, zai iya yiwa yana ɗakin Sauratin ne ma ta kawo mar karɓa yake ci, an gane. In yana ɗakin Aisha an Sauro ta kawo ci yake. Duk ɗakin da ya shiga dan su gaisa, in ta kama alhairati ci yake. Da kaman kaɗo wannan, ina ganin sun ful, wallahi wallahi ya fi sauƙi, ba za ka talauci ba. Amma lalle a'a, sai girkinta ita waccan, duk girkin da ta yi inda za ta gayyace ka yi wannan ta bakin ciki. Kai ɗakin ma ba za ka shiga ba yanzu, irin tsarin da suke ba tsarin Allah ba ne. Ɗakin ma ba za ka shiga ba. Kai a tsakar gida an kai mata magana sai a ce haram haram. Ka ji wani bala'i. Wai a tsakar gida an kai mata magana haram haram, ka san ma'ana haram haram? Kai mata magana haramun ne. Ita ta kirkiro abin, ita ta haramta, an gane ko? Amma ba haramun ba ne. Kullum sai annabi ya shiga ɗakin matansa, ba hususiya ba ce kuma, kullum ne su gaisa har ma ya daɗe. Me yasa ya daɗe a ɗakin wata alhairatu da ta kawo mar? Wallahi shine dalili. Ɗakin Zainabu yana daɗewa, an gane. Sai me yasa yake daɗewa? Suka gano zuma take kawo mar, yana son shan zuma, ya zauna yana sha, suna ta hira. Ke ma kawo wani abin da annabi yake so. In ya shiga ɗakin ki sai ya daɗe, ya shiga ba komai, ke kawo komai ba, dole ya saurin fita, ko ba haka ba ne? Wannan shine. Dan haka ta kawo mar abincin, sai na ce da Saudatu, wan nabiyyu baini wa bainaha, kaji ba na ga ma mai yiwa yana ɗakin ta, annabi na tsakiyar mu, tsakani na da tsakanin Saudatu, shi annabi na tsakiya, Saudatu tana nan gefe, annabi yana tsakiya, ni ina nan gefe. Sai na ce da Saudatu, kuli ci. Fa bai da cewa bana ci. Fa qultu, sai na ce da ita, li ta'kulinna, lallai ki ci.
Aw la ultihanna wajhaki, ko in shafe fuskar ki da wannan dambun, da wannan fate-fatan kai. Gaji akwai ƙuruciya ko? Dama an ce mana sai da Aisha yarinya ce, ko ba haka ba ne? An gane me ya kawo wannan? Din me ya kawo? Amma kaji annabi ya ɗau zafi, mu ne yanzu sai ya ɗaukar zafi. Fa abat, sai ta ƙi, ta ce ni ba zan ci ba. Fa wada'at yadi, sai na sa hannuna fil khazira, a cikin wannan fate-fatan, faɗa laitu wajaha, na shafe mata fuska da shi. Fa zahikan nabiyyu, annabi yayi murmushi, yayi dariya. Fa wada'a bi yadihi laha, sai annabi ya kamo Aisha, an gane, ya danne ta. Wa qala laha, ya ce da Saudati, ildahi waje harama, ke ma ɗebo ki shafe mata fuska. Allah malam, kaga yadda ake zamantakewa da iyali malam, ga dora kanka tension da zafi ba, ko ba ka ba ne? Fadahikan nabiyyi laha, ita ma da ta shafa, annabi ya yi mata dariya, ma'ana yawa Aisha dariya ko? Malam ba shike nan komai ya shige ba. To ga mahallin karatun, famarra Umar, sai da na Umar ya shige. Ai inda suke zaunan, ta inda ya shige annabi ya gano shi. Faƙala, sai annabi ya ce, ya Abdallah, ya Abdallah, ya bawan Allah, ya bawan Allah. Sai da na Umar baban Allah ba ne? Ya Abdallah, ya Abdallah, yana nufin bawan Allah na gaske, bawan Allah ne, ba sunansa ba ne, a'a, bawan Allah me ma'anar bawan Allah ake nufi, ba wai sunansa ba ne. Fa zanna, sai annabi ya zaci da ya ce mai ya Abdallah, ya Abdallah, ba amininsa ba ne, annahu sai ya dakhulu, sai annabi ya zaci zai shiga, zai shigo. Shigo, sai na Umar kawai shige yayi. Na fata an gane, ba idan ra'ayin shigowa ya shige sai ya zo yi, sai ya shige. Faƙala, sai annabi ya zaci zai shigo gidansa, sai annabi ya ce kuma ku miƙe, fagsila wujuhakuma, ku je ku wanke fusakunku, dan baya son sai na Umar ya zo ya gani. Raha akai ko wasa yi da iyalinsa, raha yi da iyalinsa, baya so, shi ma yana jin nauyi. Kai, annabi yana jin nauyin sai na Umaru, waye ba zai ji nauyinsa ba? Shine mahallin karatun. Ku miƙe, ku miƙe, ku je ku wanke fusakunku da sauri. Sai suka miƙe, suka tafi, suka je suka wanke. Faƙalat Aisha, ga mahallin karatun, sai da Aisha ta ce, fama zulta ahabu Umara, tun daga lokacin ban gushe ban ina shayin sai na Umaru, ni ma ina jin nauyinsa da kwarjininsa, li haibata Rasulillah, saboda annabi na jin kwarjininsa, saboda annabi yana kwarjininsa, yana shayinsa. Annabi, ku miƙe, ku miƙe, ku miƙe, ku tafi ku je ku wanke masakunku. Me yake nuna mala? Yana shi ma yana jin nauyin sai na Umaru ko? An gane abu, ka san akwai wanda ba a kama wargi, to nan ana dan wargi ko ana dan wasannin su, suna dan wasannin su malam. An gane, na soyayya ya halatta irin wannan da kai da iyalin ga kai. An gane, a kai katan malami ko bujimin malami, ba irin wannan harka waye sire daka a to ka kai matsayin annabi sallallahu alaihi wasallama, darajarka da kimarka, kuma hakan da Allah sun raina annabi, ba zancen raini, matarka ce. An gane, a sa musu nishaɗi, kaga ba hawan jini ba tension, ko ba haka ba ne? Duk ba za ku yi ba, su ba su yi ba, kai ba kai ba, ku yi nishaɗi da matanku, ku yi dariya da matanku malam. Ai wasanni ya kamo ta danne ta, ya ce shafa mata ita ma, shi ma ya mata dariya, daga fuskarta ta zama wata kame, wata yar aljana aljana ko wata yar bursuna bursuna, wata duk nono, farin ciki ne, murna ne. Dan Allah ana ganewa kwarjinin gashi, ku tashi, ku tashi, ku je ku wanke. Tun daga nan Aisha ta ce ni ma tun daga nan nake shayin sai na Umaru, saboda na ga annabi yana jin nauyin sa, yana jin kwarjinin sa. Kun gane karatun? Shine mahallin karatun. Qala li Imam Ahmad حدثنا زيد بن الحبابي, ga wannan hadisin akan dai kwarjinin sayyidina Umaru. حدثني حسين حدثني عبد الله بن بريدة أنا أبيه أن أمة وتبيواتي سوداء بقى ولك أتت رسول الله تزوجا النبي وقد رجع من بعض مغازيه, يا داود daga wasu daga cikin yaƙoƙinsa ne, sanda annabi ya je yaƙi ya dawo lafiya. Faqalat, sai ta zo wajen annabi ta ce, inni kuntu nazartu, ya annaban Allah, na yi bakance tsakanina da Rabbul Izzati, Allah kenan, in raddaka Allahu salihan, idan Allah ya dawo mun da kai lafiya, ƙauna ce, soyayya ce malam, na yi bakance tsakanina da Allah. Kaji annabi ya fita yaƙi, duk sun damu, ƙauna, soyayya, Allah ya dawo mana da annabi lafiya, Allah ya dawo da shi lafiya. Allah, na yi bakance idan ka dawo mun da annabin Allah lafiya, an adarba indaka biddufi, na ce zan zo in doka dindufa a gabanka, in doka dindufa a gabanka. Ina fatan an gane ko? Wani dan kiɗa ne haka da suke doka shi, an gane ko? Eh, baya kama fa da mandiri, ba mandiri ba ne.
Idan ka je ka duba Kamusul Munjid, Munjid na kamus, yana yin hotunan abubuwa ya sa musu sunaye. Ka je ka duba, an gane, za ka ga shi mandiri haka aka samu bandar, haka ake ce mar bandar. Duk za ka ga yadda suka yi mara ɗan wani abu ne haka, shi ma mai ɗan dai ainihin shef haka da suke bubbugawa haka, amma mandiri daban, dubbu daban. Dubbu bai kai zaƙin bandiri ba, don Allah ana ganewa, amma suna faskara, suna faskara dubbu da bandiri. To kaddara ma bandirin ne shikenan, dubbu ɗin ce ne bandar ɗin, amma dai bandar haka. Ka je ka duba ƙasar musulmin jin dai kana da shi, an gane, yanzu wajen dubunne ne, kuma kaga bature ne yi shi, yasa ba a tafiya kai tsaye wajensa neman kalmomi na addini, ba a yi, dan sai ya murgude masu abubuwa, tunda bature ne, ba kirista kuma. Dan me yayi? Dan mutum dan ya cuci musulunci. Yanzu haka ku ne ba ku fahimta, ku ne kuke zaune zama kara zuba kawai, ba ku yin abu da mun ba. Mun ji katon littafi ne a dama 3,000 na sai da shi na dinka kayan maulidi a da da daɗewa kake abinka. Wani yaro ne je daga Saudiya ya dawo ya kawo min shi, tuttuge ne kato haka, sannan na dafa bata kan daga kayan maulidi na rasa. Na je na sai da shi 3,000 a lokacin. Ka san ko yanzu zai kai 30,000 kofi abinda aka ce, kuma shekarun da yawa wallahi 3,000 haka abin da yawa. Kuma a lokacin kayan 500 na ɗinka, kayan 500, babban riga har da aska. Allah ya dawo mana da martabar Najeriya, ya dawo mana da ainihin arziki da albarkar Najeriya. Amma ba sai mun tashi tsaye mun nemi albarkar, mun tubar wa Allah, zunubin mu ne ya ja mana, an gane ko, iskanci kala kala ba wanda ba a yi. Sai Allah yake zare hannunsa da kawukan al'umma, an gane, yake jarraba ku da bakin ciki da talauci da kakana kai da shauransu, saboda mu mun bar Allah tun daga sama har ƙasa. Muna son Allah ya dawo mana da arziki, to mu koma zuwa ga Allah. Yanzu lalacewa ta kai Saudiya mala. Wani ya dawo kwanan nan, ya dawo daga Saudiya yake gaya mun, yace zahar al-fasadi fi Makka wal Madinata, banna ta bayyana a Makka da Madina. Yanzu mata suna jan mota, yanzu mata su ne a otal otal masu reception ɗinka, da babu. Zahar al-fasadi a Makka da Madina ko dole ya bayyana ko ina. Mu da mun tun ya bayyana can ne. To idan daga sama Allah ya fara fashi ya ce to can ɗin ma an fara, to ya kaga za mu yi mala? Otal baka isa ka shiga otal da mace ba a Maka da Madina, baka isa ba wallahi, sai dai matarka ce daman da wannan kuma an gane, an san matarka ce. Amma yanzu sai ta zo ma tana son ta shigo kawai, ya kana maradi na a ƙasar Maka da Madina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Zahara al-fasadu mala fil barri wal bahri wallahi bima kasabat aydin nasi. To kowannen abin sai Allah ya bi da duk duniyar ma. Kowannen abin wani ya jaza, wani yana jazawa, haka Allah ya ce ko ittaqu fitnatan ko la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ba lalle ba ne su kare su yi su jaza mana, waje ne mai tsarki malam, waje ne tsarkakakka malam, amma fasadi ya bayyana. Allah kai mana maganin su. Wannan shugaba Allah ka ɗauke shi. Irin waɗannan azzaluman shugabanni da ba su da kishin addinin Allah, burinsu abinda Yahudawa suka murɗo su yi musu, Allah ka ɗauke mana su, Allah kai mana maganin su idan rahama ka dan jin kanka. Da Allah jama'a kuna gane karatun da kyau, bayani nake ma kan dufu dai, ina fata an gane ko. Tututub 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 haka yake dukan sa, ba shi da zaki, ba shi da ƙara. Sabanin bandar, shi yana kal kakal kakal kakal, yana da zafi. Shi ko dufu ba shi da zafi. Sai ta yi alƙawarin zan doka duddufa a gaban ka ya annabin Allah. Ƙala sai annabi ya ce to in kunti fa'alti, in har kin tabbatar kin yi wannan alƙawarin, fa fa'ali, to ki din. Wa in kunti lam tafali, in har baki wannan alƙawarin ba, fala tafali. Allah ya san abin da yake zuciyarki, karki yadda ki a to yake ne sai domin diri ibada ba bakance ta bai ta ma Allah ya dare kai lafiya. Eh, a to kai ma in biki ya tashi yi mana, ai da mun dan biki aka ce yi shi biki, mata kuma aka ce su haɗu su yi su buga su yi shewa su yi nishaɗi, a san ana biki ya halatta. Amma a ɗauke shi ibada har ma ba za ta bayi ba sai an yi alwala kamar ƙur'ani. Billahi azimu akwai wanda baya taɓa yi sai alwala kake abinka, kuma zai dakuma alƙur'ani saboda bai san ƙimar alƙur'ani ba, ba a cusa mara ba a rai, bai taso ya ga ƙimar alƙur'ani ba a wajen ubansa da uwarsa. Abin da ya taso waɗannan abubuwan ake kimanta masa. Ya ka zai dakuma alƙur'ani, haramun ne dakuma alƙur'ani baka alwala ba. Amma billahi lazi akwai wanda ba sa taɓa yi san alwala. Ni na san wannan ina yaro, ban san yanzu ba ko an ƙara wayewa.
Fadarabat, ta ce na yi alƙawarin, sai ta doka kuwa. Ina fata an gane. Fada hala Abubakarin, sai na Abubakar ya shigo, wa hiya tadribu, tana dukan ainihin dufudinta. Wada hala gairuhu, wanin sama ya shigo, wa hiya tadribu, tana dukan duffinsa, ba abin da ya dame, tana cigaba da yi. Sun madakhala Umar, ga mahallin karatun, sai Umar ya danno ya shigo. Faja'alat dubbaha halfaha, sai ta zaune duffin, sai ta zaune kanta. Da Allah lalle yana shayinsa ko ba shayinsa? Ka ji ba duk kurjinin sai na Abubakar, kai bai da wasa. Sai na Abubakar, billahi lazi bai da wasa. Duk kurjinin sa sai na Umar ya fi shi. Shine abin da ake so ka fahimta, kowa da irin baiwar da Allah ya mara. Sai na Umar yana shigowa sai ta zaune kayanta, wa hiya muqanna'a, kuma daman ta yi qina'i, ta lulluɓe kanta inda ba za a gane ta ba. Qala Rasulullah, annabi ne ya ce, inna shaydana, kai hakika shaydan, la yafaraqu minka ya Umar, wallahi ya Umar yana shayinka, yana tsoronka. Ana jalisin, kaga nufin ina zaune, ina zaune ni ma, kaga dai, ga dai ka san dai kwarjini ya fa annabi. To wani baiwa ce da Allah ya mara, ya fa annabi kwarjini ne? Wallahi bai fa annabi ba. Amma ya ce kaga ina zaune, wada hala haula'i, duk waɗannan suka shigo, falamma an da halta, amma kana shigowa fa'alat ma fa'alat, kaga inda ta zaune, kaga inda ta zaune wannan dufu naka. Yake ne yanzu daga nan zaka iya gano dufu ya halatta ma a ringa yanke, ko ba haka ba ne? Tunda shi dan ya rabo yana dan jin sa yana jin daɗi, haka ba ake nuna mana. Amma yana ganin ainihin wato sai na Umar ya shigo danna a guje, duk da cewa mubahi ne. In an ce abu mubahi ne, ko da shaidan din zai zo ya halatta mata su yi dan nishadin su. Yanzu ran biki dan suna yi, kar ka zo ka fatattake su, ka ƙyale su, amma kana nufin shaidan ba zai zo wajen ba? Zai zo malam. Na ba an gane, su yi nishadin su, amma tunda an musu rangwame, an halatta musu, ka ƙyale su su yi wani lokaci ne, karkarin su awa 1 awa 2 sun gama. Kullun ya mace ta ce ta yi haramun ne, kullum mata su za su rinka doka shi haramun ne, ballanta na su kulla niyyar ibada har a ce ma ibada za a rinka yi, wallahi za a shiga wani inna uwarsu, za a shiga ainihin wato masifa da bala'i ɗaukarsa ibada. An gane, wallahi shine babban bala'i, a ɗaukar kawai don nishaɗi ɗin ma ɗan sauƙi sauƙi. Ina fata an gane, ran da kuka ga dama ku doki kayan ku, ku yi nishaɗin ku, okejin ne, biki ne ya zo, ba matsala, amma ɗauke shi ibada duk sati sati ko duk kullum, a wannan da matsala, da matsala. Ka je ka karanta Tahrimu Alati Tarabi na Muhammad Nasiruddin Albani, dan littafi na ga dan ƙarami, ban san yanzu ko ba a sai da shi, amma ina da shi. Dukkan hadisai ya kawo wanda suka haramta kiɗa, kowane irin nau'in kiɗa, in ban da biki, in mata za su yi. Ina fata an gane, shine wanda aka toge ko ranar sallah ƙananan yara da matan da tsofaffi in suna yi an halatta musu. Ba ran sallah ba ne? Gobe za su yi, jibi za su yi, in kwana 3 ake ana sallar duk su yi, amma daga nan ba za su kare bai wata shekarar, ya halatta. Dan Allah ku rinka gane bambancin al'amura. An gane da kyau ko? Eh, an halatta musu, ruhusa ce ita kuma ruhusa iza zalatil illati zalatul ruhusa. Shi da mun duk abin da kaji an ce an rangwanta ma, idan sababin rangwamen ya kau, haramcin sai ya dawo. A ina ka halatta shi? Kawai ranar sallah, ranar biki, shikenan. Da zarar ranar bikin ta shige, sallar ta shige, haramcinsa yana nan. Duk wanda ya akan wani abu aka kawai, ba bai kewa ba komai ba, ko ƴaƴa matan ne, haramun ne. Da Allah kuna ganewa. Ana kawai da girman ka da tsufan ka kawai yake nan kai ta kadawa kana gwatso kana rawa wai ibada. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Allah kuna gane karatun da kyau? Haka za ka gani ga yanin mutu a Sudan ko dattijan mutum malam lidai lokacin da zai riƙe alƙur'ani yana ta karantawa, yana ta zikiri, ya fa zo ba tukau tukau, amma an makalkala magafala ta zuciya, an makalka tun yana yaro to ya taso yana yi, daga yana ta gwatso yana rawa yana kiɗa, yana rawa yana kiɗa. Kai lokacin da zaka lazumci alƙur'ani da tasbihi malam za a karasa, amma tunda abin an ɗabi'anci zuciyarsa haka zai mutu yana yi. Allah ya tsare mu. Ba addini ba ne, na rantse muku da girman zatin Allah, ku kiyaye. An gane? Allah ya tsare mu. Wafatu Rasulillah, ga wata martabar ya gama ma wannan wata martaba ce ta kurjinin Sayyidina Umar da Allah ya keɓantar da shi. Hakan ba yana nuna ya fi sayyidina Rasulullahi ma kurjini ba, an gane? A'a, wata baiwa ce da Allah ya mata musamman, an gane, dan ya fice da ita. Allah kuma yana yin haka cikin bayinsa. An kiyaye da kyau ko?
To ga wata falalar, ga wata darajar ta Sayyidina Umar, shine wafatu Rasulillah. Annabi ya rasu wa huwa radin an Umar, yana mai yarda da Sayyidina Umar. Warida sahaba, sahabbai ma sun yarda da Sayyidina Umar. Wa ridwanillahi alaihim, da yarda sahabban annabi gaba ɗaya da suka yi ala Umara. Kaga annabi ya rasu yana mai yarda da Sayyidina Umar, sahabbai ma gaba ɗaya Sayyidina Umar ya rasu suna mai yarda da shi. To me zai ya caba mala? An gane? To me zai ci? Me tsinuwar ka za ta yi mar? Ya kai tsinanne, in kai ne tsinanne da za ka yi ta tsinewa sai na Umaru, wai shi addini yake da tsinewa sai na Umaru. Ka ji mutanen da annabi ya yarda da shi, Allah ya yarda da shi, annabi ya yarda da shi, sahabbai bayin Allah da ba irinsu ba, gaba ɗayansu suka yarda da sai na Umaru. To neman yardar ka ake yi kaiwa ƙazami da kwanan nan ka zo. An gane? Ƙazami ma irin kamalan kwaɗayayye da kwaɗayinka ya bayyana. An gane? Jahilcinka da daƙiƙancinka ya bayyana malam. Ashe abin da kake buƙata kawai ka samu abin da za ka dinga ci a dinga ɗaukar ka a bakar mota. Shi ne fa abin da ya damar, shi ne fa kaɗai abin da ya damar. Kawai ji daɗi a duniyan nan, kawai ya tara jama'a, an gane, sun sako shi a mota shi kenan. An gane? Da alkyabba ina menene shadda dindikakkiya, a kawo mar kaji a ita shi kenan, ba abin da ya damar. Daƙiƙi ba zai tafi ya je kasuwanci ba, ya tafi ya sana'a. An gane? He da cin mutuncin wai sabon annabi mutu masu kima da mutunci, miliyoyin kuɗi malam, ga ayin dogo a min ɗanta malam a Najeriya ana faɗa ba. An gane? Waya akwai arziki sama da wannan? Allah ya tsare mu malam. Allah ka ban mu da annabinka, Allah ka ban mu da sabon annabinka, Allah ka bambanke imanin mu, Allah mu mutu da imani gangariya da mu da yayayen mu. Ya Allah ka haɗa mu da bayan naka mu'minai. Allah ka sa ga gidan mu ga gidajen su dan rahamarka dan jin kanka ya Allah. Kuna ji dai, annabi ya yarda shi, annabi ya rasu yana mai yarda da shi, sabon annabi sun yarda da shi, har gane duk sun yarda da shi sanda zai mutu malam, duk sun yarda da shi. An gane ko? Billahi lazi dirrin da ka tsine mar kai ta koma kanka. Kai ba ma shi ba, ni ɗin nan in ka tsine mun ya ta koma kanka. Na rantsa da girman zatin Allah ba ka fara zama ba wallahi. Haka zaka mutu lalata ce wallahi. Da na sai na Umaru a gane ni kazan kaza mun kazami malam na wannan kwanan nan. Ha kawai ka samu mutum ka ringa tsine mar bawan Allah na gari, haka kawai ka ringa tsine mar. A yanzu ba nake kai gaba, a yanzu ba wai waɗanda suka gabata ba, irin su sai na Usman dan Fodiyo ma shekara 200 ko ba haka ba ne ko ka tafi har zuwa sabon annabi. Wai Allah ya tsare mu da wannan mugun addini. Qala al-imam al-Bukhari, ga labarin na Imam al-Bukhari zai baka. حدثنا الصلت بن محمد حدثنا إسماعيل بن إبراهيم حدثنا أيوب عن ابن أبي مليكة عن المسور بن مخرمة قال يتي لما دعنا عمر، لوكتين da aka soki sayyidina Umaru, mutumin Iran ne, takana suka aiko shi, suka gayyace, suka aiko shi idan ya zo ya kai sai na Umaru. Shi kaɗai ne kuma kafiri a Madina, duk sai na Umaru ya matattake su. Shi ma bai shigo ba wallahi la'azimi sai da ainihin wato yardar Mugira. Mugira ne ya takura, ya ce zai amfani musulmai, zai amfani musulmai, saboda ya iya sana'o'i da yawa. Mu kuma duk ba mu iya wannan sana'o'in ba za a amfanar. Shi ne dalili, ya ce to ya shigo din. Shi da mun shi kenan ya samu abin da zai zo ya samu takobi, an gane, mai baki biyu, ya sa mata guba inda koda ba a soka ba ma guba sai ta shiga jikin ka ya ka mutu. Bubburma sai na Umaru hanjinsa malam, haka hanjinsa ya rinka zubarwa, ya rinka zubowa. Aka ba shi nono ya sha nonon ya fito ta wajen. Ba yadda zai ce mutuwa zan kwantar da hankalinku ba matsala. A ji a duba wa ya kashe ni, a ce ai kafirin nan ne Ibn Lu'lu'ata. Ibn Lu'lu'ata yake ce masa ko almajusi ko ce na gode Allah da ba zan shara da shi a gaban Allah ba. Kafiri ne zalla kawai, wurga shi zai wutar jahannama kai tsaye. Ja'ala ya alamu, lokacin da aka sokar sai na Umar ya rinka jin zafi. Dole ne ai a doke ka, a burma ma wuka a cikin mala, dole ka rinka wash wash wash, ka rinka jin zafi ko ya alamu jin radadi, ai dole ne ka ji radadi, ko ba haka ba ne? Sanda wani mai babur ya dokin a ciki na, da an taba cikin masu ma nake taba cikin kawai kai saboda tsananin zafi, lantana ce an burma wuka. Faƙala lahu Ibnu Abbasin, sai Ibnu Abbasin ya ce da shi wa ka'annahu yujazzi'uhu, Ibn Abbas sanda yake faɗan maganan nan, yana faɗar ta ne kamar ya ga me, ya ga gazawar Sayyidina Umar, ya ga rashin haƙurin Sayyidina Umar, bai kamata ya rashin haƙuri haka ba. Shine ma'ana ka annahu yujazzi'uhu, yana faɗa man maganan ne yana mai ganin cewa Sayyidina Umar fa ya kasa daurewa. Ya amiral mu'minina, sai Sayyidina Ibn Abbas ya ce, ya amiral mu'minin, wala in kana zaka, wannan raɗaɗi da kake ji, ni ina ganin kada sahibta Rasulullah, kai da ka zama sahabin annabi, fa hasanta suhubata, kuma ka kyautata zamantakewa da annabi, zaman kyau, zama mai kyau kai da annabi, da annabi ya ji daɗin zama da kai har ya yarda da kai, sun mafarakatahu, ka rabu da annabi, wa huwa anka radin, shine ya shaida Ibn Abbas ya shaida, ya murna farin ciki kawai, kai yanzu bala'i ma menene a mutu, an mutu ma menene, kai da annabi ya mutu yana mai yarda da kai. Sun ma ba ka tsaya ba, sun ma sahibta Abi Bakrin, Aba Bakrin, ka zauna da sayyidina Abubakar, fa hasanta suhubata, shi ma ka kyautata zamantakewa da shi, sun ma faraqatahu, ka rabu da mai daraja bawan Allah mumini irin sayyidina Abubakar, wa huwa anka radin, yana mai yarda da kai, me zai dame ka to? Sun masahibta sahabatahum, sannan duk ka zauna da sabon annabi, sahabata, duk sahabban annabi ka zauna da su, fa hasanta suhubatahum, ka kyautata zamantakewa da su, ba wanda bai murna bai farin cikin zama da kai ba. Wala in faraqatahum la tufariqannahum, to yanzu ma idan ka rabu da su, ne ma bishara ya Umar, wa hum anka radin, la tufariqannahum, za ka rabu da su ne, wa hum anka raduna, suna masu yadda da kai. Yace domin mun gani ka kyautata zamantakewa da sabon annabi, to ina yanzu baka rabu da su din ba, amma ka sani za ka rabu da su ne suna mai yadda da kai. An gama halin karatun ya fita ko bai fita ba? Kala ya ce, amma ma zakarta min suhbati rasulillah, ya ce amma abin da ka ambata na zamantakewa da annabi da na yi, wa ridahu, da yardar da annabi yayi da ni, fa inna ma zaka mannun min Allah ta'ala manna bihi alayya. Yace wannan wata baiwa ce da Allah ya mun, alhamdulillah, na gode Allah. Wallahi dai ka mutu dan shi'a, sai dai ka mutu da bakin ciki. Baiwa ce da Allah ya mun, kuma ka Allah yake baiwa ce wa waɗannan bayan Allah, ba yadda za ku yi wallahi, haka za ku mutu malam, an gane, kaskantattu wulakantattu. Wa amma ma zakarta, amma abin da ka ambata min suhbata Abi Bakarin, ta zamantakewa da ne da sayyidina Abubakar, wa ridahu, shi ma da yardar da ya da ni, tunda ƙarshen yarda ya ce kai nake so ka zama halifa, ba haka ya naɗa shi halifa ba, da bai yarda da shi ba ya naɗa shi halifa, ya san zai kamanta ko. Fa inna ma zaka mannun min Allah, shi ma wannan wata baiwa ce, an gane, jalla zikruhu manna bihi alayya, wata baiwa ce da Allah madaukakin sarki yayi min, baiwa ce wannan. Wa amma ma tara min jaza'i, amma kaga wannan rashin hakurin da kaga kamar na kasa, kaga wannan la'arin da nake yi yanzu da kake gani, wa huwa min ajalika wa ajal ashabika, dan kai nake, dan sabban ka nake yi, cewa ban san wanda zai zama shugaba ba, wallahi damuwa ta kawai zan mutu kuma ni yanzu ban san wanda zai zama, ku nake tunani, dan ban san bala'in da za ku shiga ba. Kaji ashe ba dan kansa yake ba, damuwar da ya nuna, an gane, damuwa ce gashi an sokar, amma damuwa ce ya ce dan kai nake damuwar, dan sahabbanka nake damuwar. Wallahi na rantse da Allah, law anna li tila al ard zahaban, la ilaha illallah. Kaji ba duk wannan da ya samu daga Allah, ga irin wannan ma kadai ta isa. Amma ya ce wallahi da a ce ina da cikin duniya zinare, Allah da zai ban zinare cikin duniya, labta da bihi, da na fanshi Ubangiji, da na fanshi, da na yi fansa da wannan dukiyar da Allah ya ban, da na bari ta dan Allah in fanshi kaina min azabillah, daga azaba Allah, qabala an ara, kafin ganshi. Kaji ba duk tarihin da ake barawa malam, ba a ga wanda ya kamanta halifanci irinsa ba. Ana nufin gaje na annabi a matsayin wanda ba annabin Allah ba, mutum wanda ba ma'asumi ba, an gane ko, ba annabin Allah ba, irin yadda ya kamanta shugabanci dai. Gashi kuma inda kowa ya raba kowa, sabon annabi Ibn Abbas yana ba shi garanti cewa za ka mutu suna mai yarda da kai. A ma ma'anar yarda da kai malam, bai zalunce su ba, ko ba haka ba ne ko? Bai sassan madala a jihu ba, bai cuce su ba, bai zalunce su ba, billahi. Dan da za su mutu zai tafi ne suna mai bakin ciki, ya kwakwashe musu dukiya ko ya zalunce su.
Ko ba haka ba ne? Eh, kaji ba yana baki garanti, suna mai yarda da kai, amma duk da haka yake cewa billahi allazi da yadda zan ina dan Allah ku ji fa, tsoron Allah ne, tsoron Allah ne na ƙarshe. Da ina da ainihin cikin duniyan nan, ila a cikin duniyan nan a ce cikin ta zinare ne, in ba da wannan zinaren don in fanshi kaina daga azaba Allah kafin in ga Allah, kafin in ga azabar, ya ce da na yi. Ayi da an bai garanti. Annabi kafin ya rasu da ya ce na yadda da kai kuma dan aljanna ne kai fa. Amma duk da haka saboda shi Ubangiji wandara ne, in ji malami, wato al'azizu ne, buwayayyen sarki ne, ya fa'alu ma ina gani a kitabun da ya ga dama. Dole akan je wa Allah da shayi, ba sa sakewa a ce za a je wa Allah da kawai gadara da na isa na gama komai. Duk da haka suna masu kyakkyawan fata tsakaninsu da Allah, haka suke rasuwa, suna bainal khawfi war raja'i. Haka fa malam yake nufi. Da Allah kun gane karatun nan? Karatun ya fita ko? Sai da na Rasulullah ya yarda da shi kafin ya rasu, bayan ya rasu, kafin ya rasu ya ce ya yarda da shi. Sabon annabi sun yarda da shi kafin ya rasu ma an ba shi garanti sun yarda da shi. Ina fata an gane. Sana waliyin ga wani falalar irin kirari da yaban da sai da na Ali wa ala Umar, sai da na Umar shi ma ba alama ce ta yarda nan ba. Sahabin annabi ran da zai rasu ne yake mara, bayan ya rasu ne yake mara wannan kirarin. Yarda ce malam, raddi ne ga yin shi da kuka ce akwai gaba tsakanin sayyidina Ali da sahabban annabi, hasatan ma da sayyidina Abubakar da Umar. Ƙarya ce, ƙage ne, ƙazafi ne, yaudarar ka za yi, cutar ka za yi. An gane? Eh, dan ka mutu ba imani. Babu wannan karatun, wallahi babu. Su suka kere-kera tun littafin addinin Allah wanda aka yadda da shi tun farkon duniya har yanzu babu wannan karatun. Su ya kamata ka yi addini da su, ba ka addini da nasu ba kawai da za su kirkira, suka kirkira a Iran suka zo suke kawo ma. Iran gari ne na addini? Ko Annabi Muhammad a Iran aka haifar? A Iran ya zauna? A Iran addini yake? An ana addini ka tafi Maka ko ka tafi Madina, nan aka nan annabi ya rayu ko? Ai ko baka da hankali yake ce to daga ina wannan aqida ta fito? Cewa daga Maka da Madina yake ce to bari in karɓe ta. In na je wa Allah ya ce me yasa ka karɓa? Ya ce to ya Rasulullahi, ya Ubangiji, ai na kai ko annabin ka ne Maka da Madina. To ai ni kuma a Maka da Madina ka zo min da wannan addini, dan Allah ba kana dan uzuri ba ma ko yaya? Amma ya ga ce ma a daga Iran aka zo ma da ita. Sai ka ce ma daga Bagdad aka zo da ita. Kai ba ka ci duka ba don Allah kuna gane karatun Allah filla filla ake, ko ba hadisi ba nasi ba Qur'ani ba nasi, a baka da hankali. A Iran ko annabi taba zuwa Iran ba, sai bayan ya rasu da shekaru ma sannan aka addini ma Iran. Sai da na Umar ne ya fara nada aka yi addini Iran tukun. Sai na Abubakar, sai na Umar ya zo ta sa ya lallasa su, aka baje gumakan nan, aka baje inda ake bautar wuta. Dole dole sai ka bauta wa Allah ko baka so. An gane? Aka baje, aka fara kiran sallah, aka ringa addinin Allah, addinin Allah ya kankama. Daga ringa bakin ciki sai da suka dawo da daular su ta bautar wuta. Har yanzu fafutukar da suke kenan, wai sun yada bautar wuta duk duniya. Haka suke ta cewa sai sun yada shi an ci duk duniya, har abada ba su samu nasara ba. Ka daina malam, ba addini ba ne kaji. Sanawa Aliyin, yabo da kirari da Sayyidina Ali yayi wa ala Umar, Sayyidina Umar. Qala al-Imam al-Bukhari, idza suka zani Buhari. Qala al-Imam al-Bukhari, wa ya rawaito hadisin? Kuma kenan sai a bata ma Buhari, ci mutuncin sa, a kage da kazafi. An ce ya faɗi kazafin a Buharin ya kasa, ya fara kama kama, ya tafi ɗauko wani sharhi. Kai da ka ce kai tsaye a Buhari ka ɗauko karatun, aka ce lamba ta kaza, to ɗauko Buharin ka buɗa mana. Har yanzu ba abin da aka ce zai kenan ya kasa. An je kotun ma ya kamo tarkace sharhi, ai tarkace ne. Mu sharhi muka ce ka kawo, ka kawo nassin da kace gashi a Buhari, gashi a Muslim. An gane? Ƙarya da ƙarere. Ya ce bai san Buhari ba, wai ba shi da Buhari, saboda ƙarya. Haka suke, ɗabi'ar ɗin shiya ce. Duk ɗabi'ar ɗin shiya muka na magana da shi yanzu zai dabatar ɗinka daga wannan sai ya har shekara za su yi suna wannan shari'ar. Allah da gaske nake ma, shekara za ya ana yi. Ga hujjoji duk sun bayyana, amma ya ƙara soko wannan, ya ƙara soko wannan. Haka suke. Kai da ka faɗa ga nasi ga komai, aka titsiye yara samari suka titsiye ka, ka kasa bayyanawa. Yanzu ma a kotun ɗauko ka bayyana abinda za a ce kenan. An gane? To kuma ya tafi kama kame duk littattafan nan 500 da ya tafi da su ba addini da su.
Da kake abinka, na rantsa da girman Allah, da ya san ana addini da su zai buɗa. Ba a addini da su ne, kuma ya sani, ya sani ba a addini da su. Mu kuma an ce da shi ka ɗauko littafi ɗaya da aka yarda da shi a duniyar musulmai, ba duniyar kafirai ba, ba duniyar munafukai ba, wanda ya faɗi wannan magana ka buɗa. Wallahi babu, ba za a samu ba. Sai yasa 500 na taho da su, 500 na taho da ka buɗa. To in ya buɗa za a ce a wannan a take a nan za a ce ma in baka san shi ba shine wane ɗan wane ɗan wane, jikan Ibnu Saba'a ne, jikan wani bayahude ne, bayahude ne littafin. In baka sani ba, tun talatale kai da kake daƙiƙi a Kano, haka za a gaya ma a ce wane ne littafin, bayahude ne, ga dalilin da ya yi, ga garin da yake, ga wanda suka bashi kuɗi ma ya yi littafin. Allah sai an gaya mar. To ba zai yi buɗa ba, ya sani a cikin su muraja'ati ne, a cikin wannan littafin ne je tarkato wannan abubuwan. Ba zai da ya buɗa za a ce to ai da mun bayahude ne, da mun dan shi'a ne. An ce da kai dan shi'a, ka ce a Allah ka kunyata shi, Allah ka kunyata su, suna nan da yawa. حدثنا الوليد بن صالح حدثنا عيسى بن يونس حدثنا عمر بن سعيد بن أبي الحسين المكي عن ابن أبي مليكة عن ابن عباس، daga ابن عباس shi ma Ahlul Baiti ne ko Ahlul Baiti ne, gidan annabi ne, shi ya rawaito mana karatun. Kala ya ce inni lawaqifun, wallahi ina tsaye, fi qaumin, a cikin mutane, fada'u Allah li Umar bin al-Khattab. Ranar da sai na Umar ya rasu ne, mutane suna ta zabga addu'a ga sai na Umar dan Khattabi. Wa qad wudiya ala saririhi, sannan an dora shi akan makara, ana taima addu'a, ana ta zuwa a neman sallah, ana taima addu'a. Idh rajulun min khalfi, sai na ji wani mutum a bayana, qad wada'a mirfaqahu, ya dora kafadarsa, ya dora hannayensa alaman kibi a kafadata, ya kula yana cewa rahimakallah, Allah ya ma rahama ya Umar, ya Umar, Allah ya ma rahama. In kuntu la arju, na rantsi da Allah ina fata, na daɗe ina fata, annan yaj'alaka Allahu ma sahibaika, lalle na san Allah, na daɗe ina wannan burin Allah zai sanya ka tare da sabbanka guda biyu, sayyidina Rasulullahi da Abubakar. Li'anni kasiran, domin da yawa, ma kuntu asma'u, na sha jin Rasulullah, ma kuntu asma'u Rasulullah, na sha jin annabi ya kula yana cewa kuntu wa Abubakar wa Umar, na kasance lokaci kaza da ni da Abubakar da Umar amine ne. Wa fa'altu wa Abubakar wa Umar, na sha jin annabi yana cewa ai ranan nan mun yi kaza da ni da Umar da Abubakar, ranan nan mun yi kaza da ni da Abubakar da Umar, wannan lagatu wa Abubakar wa Umar, ai ran nan mun je unguwa kaza da Abubakar da Umar. Kai ba shakuwa bace, ba aminantaka bace kai. Fa in kuntu la arju, dan haka tun daga wannan lokacin ni na sani na kasance ina mai fatan an yaj'ala Allahu ma'ahuma, an yaj'alaka Allahu ma'ahuma, Allah zai sanya ka tare da su. Shakuwa ta kai shakuwa, Allah kuma ya yarda da su. Damuwar yadda annabi ya damu da su, sai Allah ya haɗa kabarin su ɗaya. Ya za ka yi wannan kaɗai ya ishe ka kai in ba daƙiƙi ba ne, ba hallakakke ba ne. In Allah bai kaddara ma hallaka ba, Allah yana ƙin sayyidina Abubakar da Umar kuma ya sa su ga masoyinsu maƙiyinsu. In annabi yana ƙiyayya da Abubakar da Umar, Abubakar da Umar sayyidina Rasulullahi yana gaba da su, kuma Ubangiji ya ƙi tallafawa annabi, ya ƙi kare annabi, ya yarda al'umma su zo su soka kabarinsu kusa da nasa, alhali baya ƙaunar su. Allah wannan kai ma ka san a hankalci ya isa ka, ya ishe ka Musa. Anan kana nuna kenan Ubangiji ya sallama annabinsa, ko ba haka ba ne? Ya sallama annabinsa. Da kake na haramun ne, gaira mashru'in, ci akai kaso sai da na Ali so mashru'i na shari'a. An gane irin wanda shari'a ta yarda kai mar, shine irin wannan wanda muke mar. Gashi an gane ƙaryaci yanzu zai ƙarya da an jima ya ƙare ma ƙarya, ko ba ka suke ba? Ibn Abbas ya faltafattu, sai na waiwaya in ga waye yake faɗar wannan maganar. Fa idza huwa Aliyun bin Abi Talib, sai ga Sayyidina Ali dan Abi Talib. Raddi ne ga yin shi'a da kuka ce akwai gaba tsakanin su. Babu gaba wallahi, soyayya ce ta ƙarshe. Sayyidina Ali kuma ya faɗi maganar nan tsakaninsa da Allah da gaske ya faɗa, amma haccin mutuncin Sayyidina Ali sun yi. Sai ce wai ya faɗa ne da tsoro, wai tsoro ne. Ka ji wato yadda yake shi munafiki, wai sun mai da Sayyidina Ali ma munafiki, wai iyazu billahi. Wannan magana ya faɗe ta ne taqiyya, haka za su ce ma taqiyya ce, ba yadda zai ne wai iyazu billah. Baka ci mutuncin Sayyidina Ali ba? An ci mutuncin Sayyidina Ali, kace Sayyidina Ali na shayi na tsoro, wato ma lanjaran imani ne da shi.
Wanda kai a yanzu muna da mutane da dama a yanzu suna da imani mai ƙarfi, ba sa shayin kowa, za su faɗi gaskiya. Billahi lazi mun yadda Malam Jafar yana ciki. Ko maƙiyinsa ma ya yadda Malam Jafar har ya mutu baya shayi. Ka ji ba an kwanan nan fa yau shekararsa 10 da wani abu da mutuwa. Eh, to sai ka ce imaninsa ya fi na Sayyidina Ali a wajen yan Shi'a, ko ba haka ba ne? Tunda ba shi da shayi, ba shi da tsoro na faɗin gaskiya, amma Sayyidina Ali ya kasa faɗin gaskiya, ya yaƙi sahabbai. Wai ya billahi, an jingina mai ga Sayyidina Ali nan. Na ce ma kashin kashin wanda a yanzu dai an gane mana da mutanen da ba sa shayi, billahi lazi. Albani yana ciki na biyu na Zaria, ko ba haka ba ne? Eh, a yanzu ma kuma muna nan muna da iri irin su tili, ga sunan muna da iri irin su tili wallahi. A garin nan ne, a Najeriya ne, a ina ba sa shayi musu kala zarra, za su faɗa ma gaskiya billahi lazi, ko za a dandake su. Amma wai yanzu waɗannan kake ganin mu a ganin muhimmi ce kana nuna mana ma a maganar ɗan Shi'a kamar waɗannan sun fi sai da imani. Me yasa su ba sa shayi? Me yasa sai da yake shayi, yake tsoron sabbai? Wai duk da sun kawo da ka kawo musu ne sai ta kiyaye tsoro yake ji, haka za su ce ma. Wai ya billahi. Da shirin lokacin mu ɗora ko matsayin mala? Eh? Ban ji ba? Sauran minti 5 ya isa ya alwala. Ai kiran sallah ko? Mu tsaya nan, Allah ya sa masa albarka. Du'a'ur rasul rabba an yu'izzal islam bi Umar. Nan za mu tashi. Wata daraja, wata falala, har annabi ya roki Allah, Allah ya ɗaukaka musulunci da Sayyidina Umar. Ya ɗaukaka kuma yana shiga ɗin musulunci ya ɗaukaka har yau yake ɗaukaka. Kai wallahi dole kafirai da munafukai su ƙi jinin Sayyidina Umaru. Dole ne kaji Allah, dole ne, saboda ya fatattaka su, ya sa musulunci ya ɗaukaka saboda sababinsa. Yarda ce, faiwa ce, falala ce da Allah ya wasu na Umar ba yadda za ka yi. Yuti ko man ya sha'u, yana ba da ita ga wanda ya ga dama. An gane, alhamdulillah, mun gode Allah. Allah ƙara musu ɗaukaka, ƙara musu daraja, an gane, ƙara yarda da su. Ya Allah madaukakin sarki, ƙara musu albarka. Ya Allah madaukakin sarki, datar da mu, ba mu iko mu muta cikin imaninsu, da ƙauna da annabi, da ƙauna da su, da yarda da duk abin da suka zo da shi, da kwatanta abin da suka zo da shi. Ya Allah ka kaddara mana mu mutu muna masu aiwatar da ainihin biyayya gare ka, da soyayya ga sayyidina Rasulullahi da ahlul baiti da sabon annabi, da kwatanta abin da suka zo da shi. Allah ka sa mu inda ka sa su. Allah ka gafarta mana. Allah ka sa mana albarka akan abin da muka karanta. Allah da abin da ya dame mu, Allah ka shiga damuwar mu. Allah ka shiga damuwar mu. Allah ka yaye mana abin da ya dame mu, ka biya mana bukatun mu ya Allah. Allah ka gafarta mana. Allah ka yarda da mu. Allah ka gafarta mana. Allah ka yarda da mu. Allah ka gafarta mana. Allah ka yarda da mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma akfina sharra al-ashrari wa kayd al-fujjari wa sharra kulli tariqin illa tariqan yatruku bi khairin ya aziz ya ghaffar. اللهم إنا نعوذ بوجهك الكريم وكلماتك التامة من شر ما أنت آخذ بناسيته. اللهم أنت تكشف المعصم والمغرم. اللهم لا يهضم جدك ولا يخلف وعدك ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.